Shi wannan harshe na Hausa ya kai munzalin da za a keɓe masa rana, wata rana. Saboda lura da waɗansu abubuwa waɗanda yake muhimmai ne. Misali, harsunan duniya a halin yanzu sun kai kamar 6,500. Waɗanda yake dai wato za a iya cewa wannan harshe ne. To harsunan duniya sun kai 6,500. To harshen Hausa shi ne na 11 wato a cikin wannan harsuna. Akwai mutane kamar miliyan 150 da ake jin wato suna magana da Hausa ko kuma suna jin Hausa. To amma ma dai a wannan ƙiyasi ne wanda shi ma za mu zo nan gaba, wani Profesa da ake cewa Aliyu Bunza ya yi cewa Hausawa sun kai miliyan 150 a duniya. To amma watakila a ganina ina jin za su iya fin haka. Domin kuwa a Najeriya fa yanzu muna da miliyan sama da 200 mu kaɗai. To kaga in aka ce waɗanda suke jin Hausa ne, ai ina jin fiye da rabi a Najeriya ana jin Hausa. To don haka nake ganin in an haɗa da waɗansu garuruwan inda ake jin Hausa da ƙasashe inda ake jin Hausa, ai ina jin za a fi miliyan 150 wanda suke jin Hausa. To bayan yawan mutane, kuma ana la'akari da yadda harshe ya bazu cikin duniya, wato a wuraren da ake jinsa ko wuraren da ake amfani da shi ko wuraren da su kansu masu magana da wannan harshen wato na Hausa suke iya zuwa. A duk wannan yana cikin mamaya da harshe yake yi a duniya. To don haka za mu ga cewa in ka yi la'akari da wannan, za ka ga cewa Hausa ta bazu, ta yaɗu a sassa daban-daban na duniya, kuma an ɗauke ta da muhimmanci, ana yin amfani da ita. Misali, in ka dubi gidajen rediyo na abin nan, inda ake yin Hausa, akwai su da yawa a duniya. Wanda suke dai shahararru kamar BBC, kamar Muryar Amurka, kamar Germany, Faranshi, China, Rasha da sauransu da yawa. Duk suna amfani da Hausa a gidajen rediyonsu. Ana watsawa a duniya. To bayan a gidajen rediyo kuma, za mu ga cewa kamar a makarantu, za ka ga cewa makarantu waɗanda suke ko ba da digiri ko diploma ko wani abu dai na karatu. To nan ma za a yi la'akari a ga cewa ina da ina ne da suke amfani da wannan harshe. To wannan ma za mu ga cewa ana yin nazarin Hausa a ƙasashen duniya da yawa. Kamar misali a Ingila, ni kaina can na je na yi. Ni kaina a can na yi MA ɗina, a can na yi PhD ɗina a Hausa a Jami'ar London, SOAS. To bayan wannan kamar Amurka, Germany, Faransa, China da sauransu dai, duk ana yin harshen Hausa, ana yin karatun harshen Hausa. Haka kuma in ka duba a Afirka ma za ga musamman ta yamma, Afirka ta yamma, za mu ga harshen Hausa a kowa, wato za mu iya cewa kamar gidan kowa da shi ne. In ka je nan Afirka ta yamma, Ina jin ba ƙasar da za ka je ba a Hausa. Haka kuma in ka shiga wasu sassa ma na ƙasashen Afirka, za ka ga duk an san Hausa kuma ana amfani da ita. Za ka ga wasu gidajen rediyo ma a Afirka ma, kamar Masar, Alƙahira da sauransu, za ka ga duk suna amfani da Hausa kuma suna watsa Hausa a shirye-shiryensu. Bayan makarantu ma da suke da su a jami'o'insu da sauran makarantu, duk suna yin Hausa. To don haka za mu ga cewa harshen Hausa ya zama kamar gidan kowa da shi ne. To kuma muka duba wato a ƙiyasin da shi wanda nake na gaya muku ɗazu, Profesa Aliyu Bunza ya yi, wato game da yaɗuwar Hausa a fuskar gidajen rediyo da makarantu, za mu ga cewa lalle harshen Hausa yana da farin jini kuma yana karɓuwa wato a cikin ƙasashe na duniya daban-daban.